Gadar Fanna gada ce da aka daɗe ana dakon ginawa, wadda za ta haɗa garin Gusau da ƙauyuka maƙwabta, haɗi da wasu manyan garuruwa da suka haɗa da Kazauɗa, Ƙolo, Wanke, Magami da Ɗan Sadau da dai sauransu. Gadar, wadda yanzu haka gwamnati mai ci yanzu ke kan ginawa, ana sa ran za ta samar da sauƙi ga ƙauyuka maƙwabta da wasu garuruwa zuwa garin Gusau, babban birnin jiha. Wasu da suka zanta da labaran NTA dangane da ci gaban sun bayyana cewa idan aka kammala gina gadar, ko shakka babu za ta haɓaka sha'anin tattalin arzikin ƙauyukan maƙwabta da ma garin Gusau baki ɗaya.
Muna jin daɗi ƙwarai da gaske, domin idan za mu ga tayar gana yi, sai na kewayo ta gareji mai laina, in hito gada baga, sannan in zo in je gona. To yanzu in na biyo nan wurin, madadin can in yi minti 30 kafin in kai gona, wallahi in na biyo nan minti 15 ya isa in kai gona.
Gaskiya wanga aiki, alhamdulillahi, muna ƙara ba gwamna goyon baya. Ubangiji Allah ka taimaka mai.
An yi hiton maga jirgi ga hanya. Bana ina iya gaya maka na akwai Tsibiri in ka yi gaba, na Ahwanna can ɗan ƙauye, in ka ƙara gushi gaba akwai Akalamba, akwai Gadina, akwai mashigin Shiru na can gaba, akwai Honhon Bagobiri, duk a wannan kogi suke, kuma duk manyan hanyoyi ne.
Al'ummar, waɗanda ke ci gaba da yabo da jinjina ga Gwamna Dauda Lawal, sun kuma yi fatar samun nasararsa.
Idan ga wannan hanya, ga wannan gada, in muka ɗaura kaya ba za mu koma cikin gari ba. Kuma wannan hanya ita ce za ta bi daga birnin Hawanke ta kewaya, ta bi ta ɓulla har Kuceri, ta ɗauko duk wanda ya hito wajen Kaduna, Abuja, Lagos, in zai je Sokoto ba zai koma cikin gari ba inda ya san hanya.
Ba abin da kawai za mu ci danga cewa wannan gada, Allah Ubangiji ka saka da alkhairi. Allah ya ƙara hore mai yin wadda ma ta hewaga.
Gadar Fanna, wadda aka ɗau sama da shekaru 20 da daƙile aikin gina ta, ana sa ran idan aka kammala ta za ta samar da ci gaba daban-daban ga garin Gusau da sauran garuruwan da ke maƙwabtaka da ita. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.